منهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah ya ce Muhammadun Rasulullah, annabi Muhammadu manzon Allah ne. Allah ya riga ya tabbatar da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, amma kafirai sun yi musu. Saboda haka ku sani cewar laifi ba za a daina shi ba. Allah ya ce annabi Muhammadu manzon Allah ne, amma kafirai Allah ya gaya mana can ya ce wa qulul ladzina kafaru lasta mursala.
ويقول الذين كفروا لست مرسلا.
Na'am.
قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم.
Allah ya ce wa qulul ladzina kafaru, waɗanda suka kafirta suna cewa lasta mursala, kai Muhammadu ba manzon Allah ba ne. Allah ya ce ka gaya musu kafa billahi shahidan bainana wa bainakum, baini wa bainakum. Allah ya isa ya zama shaida tsakanin ni da ku. Wal kafa billahi shahidan baini wa bainakum. Allah ya isa shaida, shine Allah ya ce Muhammadur Rasulullah. Munafikai ma haka nan, in sun zo gaban Annabi Muhammad, ai mun yadda kai manzon Allah ne. In an zo ana ce mun yadda, amma zuci ba su yadda ba. Allah ya ce
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله.
Ya al'amarin yake?
والله يعلم إنك لرسوله.
Sai kuma yaya?
والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Allah ya ce idza ja'aka almunafiquna, idan munafikai suka zo maka, qalu, za su ce nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lalle kai manzon Allah ne. Wallahu ya'lamu, Allah ya tabbata ya kuma shaida, innaka la rasul, lalle kai manzon sa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibun. Allah ya shaida ya kuma tabbatar cewa lalle kafirai ƙarya suke, amma shi Allah ya tabbatar manzon Allah ne. To a taƙaice ta'aliki na zo in yi, iyayena mata, ‘ya'yana mata, ƙannena mata, yayuna mata, kun ji wannan wa'azin? Wa zai yadda da auren mutu'a? Wa zai yadda da ra'ayin Shi'a? Wa zai yadda da aƙidar Shi'a? Wa zai so ya mutu yana Shi'a? Wane ne zai so ya mutu bisa sunnar manzon Allah? Saboda haka Allah ka kashe mu bisa sunnar manzanka. Allah ka kashe mu bisa girmama wato manzanka da sahabbansa. Wato a nan a hannuna wasu 'yan tambayoyi ne, amma wadda ta muhimmanci za mu ansa. Akwai wata baiwar Allah tana NYSC a nan garin Katsina, Dr. Khadija ko? Ta ce idan ta dawo daga gida ta zo nan Katsina tana NYSC, ana sallar ƙasar a cikin tafiya. Idan ta zo kwana 3 za ta yi tana ƙasaru, sannan ta ci gaba kuma, ko sai ta yi kwana 3 tana ƙasaru tun daga tafiya ta dawo, sannan ta ci gaba kuma da cika sallah? A'a, idan dai kin dawo nan da nufin zama ne, zama na sabis, zama na hidimar ƙasa, to kina isowa cikin gari kuma sai a ci gaba da cika sallah. Ita ƙasar akan hanya ake yin ta. Duk da akwai saɓani bakin mutane daga malamai malikiya suna cewa wato ƙasaru in ka zo gari za ka yi kwana 3 ta faɗi, za ka yi sallah 20, sai ka ci gaba da cika sallah. To amma a takaicen takaita wasu malamai kuma suka ce a'a, ko kwana nawa za ka yi idan ka zo ka ci gaba da ƙasarunka, mutuƙar dai ba jam'i za ka yi a cikin mutane ba, amma ka bi sallah a yi jam'i da kai ya fi lada. To ala kulli halin wannan maganar kan hanya ake yi. Yayin da kika dawo gida da ta Khadija kika zo Katsina, sai ki sauke ƙasar, sai a ci gaba da cika sallah, a samu cikakken ladan sallah. In akwai masallaci da ake bin jam'i a yi jam'i a masallaci ya fi lada. Wallahu ta'ala alam. Sai wannan da ta ce tana da miji, amma mijin nan nata in ya yi tarbiyya ko ya dan ba da wani abu dangane da 'ya'ya sai ce ya yi nasa, sauran ita kuma ta yi nata. Ta ce ya zan yi da wannan mutum, ya hana ni aiki, ya hana ni sana'a, kuma ina da ilimi, sannan ga bashi ya mun nauyi, ya zan yi da raina? A'a, a kawo shi gaban shugaban, a kawo shi wajen sarkin Izala na Katsina, Sheikh Yaqub Musa Hassan zai ba shawara wannan mijin. A tambaya ta gaba, wata malama ta rubuto cewa Wani hadisi da ake cewa inna fuqara ummati yadkhuluna aljanna qabla al-aghniya bi nisfi yawmin. Faqiran
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك منها وإذا لا يلبسون خلفك إلا قليلا. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله،
الله أكبر.
إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ويا أهل كتنا،
نعم.
يا أهل هذا المسجد، لو كانت الجماد تنطق لنطق هذا المسجد بالوعظ وأقر بالشريعة وأقر بالسنة وأقر بالإزالة وبجهودها وعلمائها.
الله أكبر. الله أكبر. نعم.
فإننا نشكر الله سبحانه وتعالى على هذا اللقاء، اللقاء الدعوي أو اللقاء الدعوي الأخوي الحفل الوليمي.
نعم. الله أكبر.
إن شاء الله في هذه اللقاء المباركة. Ina mai farin ciki da haɗuwar mu a daidai wannan guri kuma a wannan masallaci. Da a ce sandararrun abubuwa suna magana, wannan masallacin zai yi magana ya tabbatar da cewa ana karanta Alƙur'ani da hadithi a cikinsa. Da masallaci na magana ko sandararren abu, da masallacin nan ya tabbatar da gaskiyar Alƙur'ani da kuma ya tabbatar da gaskiyar sunnar Manzon Allah. Sai dai tsandararren abu baya magana, ku kuke magana mutane. Ta yau gashi Allah ya haɗa mu a walimar Mustapha Abubakar ko?
Na'am.
Yaya ne? Mustapha Abubakar Yusuf Kankiya. Muna addu'a Malam Mustapha Abubakar Yusuf Kankiya, Allah ya maka albarka. To ban san sunan amaryar ba, ko mu tsallake ta kada ya mata addu'a. Ko Bilkisu, ke ma Allah ya miki albarka. Iyayen ango da abokan ango da yayin ango da kannan ango da makwabta, dan an ce albarkacin wane ne?
Kaza.
Wato kadangare ya sha. To mutanen Katsina ga baki ɗaya, Allah ya muku albarka, ya mana albarka. Duk albarka ta shafe mu. To gaskiya da ke akwai dakarun masu wa'azi, kuma bai kamata in cinye lokaci ba ko ba larura, kamata in ɗan faɗi abu kaɗan, in faɗi kuma shawarwari akan aure da ma'aura, sai in nemi guri na nema in zauna in ji wa'azi. Arama,
Na'am Sheikh.
ko kana iya tuna idan yadda na ga an yi dandazon nan, zato na mutanen Allah ne.
Allahu akbar.
Mutanen annabi ne.
Sallallahu alaihi.
Mutanen sunna ne.
Na'am.
Mutanen Alƙur'ani ne.
Allah.
Mutanen hadisi ne. Mutanen Annabi Muhammad ne. Mutanen sahabbai ne. Ko akwai mai zagin sahabbai a cikin ku?
Babu.
Allah yana gaya mana a littafin sa, ka duba Suratul An'am, Allah ya ce farkon izu, inna ma yastajibu allazina
إنما يستجيب الذين يسمعون.
Allah ya ce inna ma yastajibu allazina yasma'un. Kawai inna ma adatu hasrin tadullu ala nafyi al-hukm illa ala al-madhkur, wato tana kora hukunci sai wanda aka ambata, wato wa nafihi an ghairi, wato allazina yasma'una hum allazina yastajibun, inna ma yastajibu allazina yasma'un. Kawai waɗanda suke ansa kiran Allah, allazina yasma'un, wanda suke sauraron Alqur'ani, sama'u tafahumin, sauraro irin na fahimta, wa tadabburin, da tuntunawa cikin hukuncin Alqur'ani ko dokokin Alqur'ani da abin da Alqur'ani ke karanta, su suke sauraron Alqur'ani. Inna ma yastajibu allazina yasma'un. Ina ganin mutanen Katsina In Allah ya so kuna cikin allazina yasma'un. Ahlus sunna kuna cikin allazina yasma'un. Samari kuna cikin allazina yasma'un. Manya magidanta kuna cikin allazina yasma'un. Mata kuna cikin allazina yasma'un, amma matan sunna. Amma sauran fa wal mauta.
والموتى يبعثهم الله.
Allah ya ce wal mauta, matattu kuma ya ba'athuhum Allah, Allah zai tayar da su. Matattu bi ma'ana kafirai waɗanda ba su yi imani ba. Shi alqur'ani Allah yana gaya mana a cikin suratu Yasin, Allah ce litunzira
لتنذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
Allah ya ce mun saukar da shi wannan alqur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya karantar da duniya. Litunzira man kana hayyan, dan ka yi gargaɗi ga wanda ya zama rayayye. Fa innal mu'mina huwa al-hayy. Al-mu'min huwa al-hayy, wal kafir mayyit, wal bid'i mayyit, wal fasiq mayyit. Kafiri matacce ne, dan bid'a matacce ne, fasiki ma matacce ne. Allah ce wal mauta ya ba'athuhumullah. A waccan ayar ce litunzira man kana hayyan, dan ka yi gargaɗi ga wanda yake rayayye. Ahlus sunna, masoya alqur'ani, masu kare girman alqur'ani, masu kare girman sunnar Manzon Allah, ka yi gargaɗi da shi wannan alqur'ani gare su rayu. Wa hiqqal qawlu alal kafirin, maganar Allah tabbatacciya ta azaba ta tabbata akan kafirai. Allah ce wal mauta ya ba'athuhumullah. To sai kuma Allah ya ce
ثم إليه يحشرون.
Allah ya ce summa ilaihi, sa'an nan gare shi shi Allah yusharuna, za a taro manya da yara, babba da yaro, kowa zuwa ga Allah za a tara su, dan Allah ya hukuncin da ya ga dama. Saboda haka maciyin amana ka daina cin amana, dan Allah sai ya tambaye ka amana ranar tashin kiyama. Gurare da dama Allah ya mana magana akan amana. Sama an kai mata amana ta ce ba za ta iya ba. Ƙasa an bujiro mata da amana ta ce ba za ta iya ba. Duwatsu da ƙwarinsu an kawo musu amana sun ce ba za su iya ba. Allah ramma, ko kana iya tuna ayar?
إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها.
Allah ya ce inna aradna al-amanata, haƙiƙa mun bujiro da amana, mun gicciyo da ita, ala samawati wal ardi, ga sammai da ƙasai, wal jibali, hadda duwatsu, fa abaina, dukkan su suka ƙi an yi hamilna ha, su ɗauki ta amana din, wa ashfaqana
وأشفقن منها.
Allah ya ce wa ashfaqana min, duk sun ji tsoron ɗaukan amanar, amma wa ya ɗauka?
وحملها الإنسان.
Allah ya ce wa hamala hal insan, dan adam shi ya ɗauki amana, ya ce zai iya. An ce ka yi sallah sau 5 a wuni ba ka yi. An ce ka sanya da za ka yi tsarki, ka shiga bayan gida da addu'a, ka fito da addu'a, baka iya ba, baka kiyaye amanar Allah ba. In kai aure sai ka yi wa matar addu'a. Ango Malam Mustapha Abubakar Yusuf Kankiya, idan ka shiga ɗakin amarya, to abin da za a yi, kana shiga sai kama goshinta, ce Allahumma inni as'alu khairaha wa khaira ma jabaltaha alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alayhi. Ya Allah, ina roƙonka alherin wannan mata da alherin da ka halicce ta a kansa. Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrin wannan mata da sharrin da ka halicce ta a kai. Wannan addu'a ce daga Annabi. Auren zai yi albarka. Aure ne da ake sanya tsammanin za a samu albarka cikinsa, tunda an yi addu'a yadda Annabi ya ce, tunda an yi addu'a yadda Annabin rahama wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya ce. An yi addu'a, Allahumma inni as'alu khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharra ma jabaltaha alaihi. Ya Allah, ina roƙonka tsari daga sharrin wannan mata da sharrin da ka halicce ta kai. Babu mamaki kai da kai aurenka ba kai wannan addu'ar ba, Allah ba zai kama ka ba lokacin baka da ilimi. Yanzu ka samu ilimin yadda ake yi, in an yi aure haka ake yi. Sannan bayan ka yi wannan addu'ar babu laifi idan za a shiga wajen amaryar a shigo da madara. Idan babu madara a samu yogurt mai kyau a siyo, a samu kyakkyawan kofi.
Idan an zo ka bulbule shi a cikin kofi, in ka bulbule a kofi ka ba ta ta sha da wani abu mai daɗi. In akwai tsire ma ba laifi ba ne, ko balan gudu a ɗan siyo a shigo ɗaki da shi a aji. In ka ɗan ɗau ɗaya ka so ka, ita ma ta ɗauka ta sa a bakinta. Ba laifi ba ne in ta ɗan sakar da kai, ɗauki ɗaya sa mata a bakinta, ba ka yi laifi ba, kuma shari'a ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka masa Aisha ummul mu'mina, uwar mu'minai, uwata uwarka in kai mu'mini ne, matan manzon Allah, lokacin da aka kawo ta manyan mata sun rakota. Da suka rakota an zo gaban manzon Allah wanda tsira da aminci, ko manzon Allah ya shigo. Bayan manzon Allah ya shigo, bayan manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya shigo, ya zo da nono madara, ya tsiyaya ya ba ta ta sha, ta ce ba za ta sha ba. Sai shi manzon Allah ya sha, ya sake ba ta, ya ce ta sha, ta ƙi sha. Sai matan suna karɓi ki sha, karɓi ki sha. Wato ta karɓa ta sha. Akwai wanda suke cewa da ta karɓi ma wato kofin da manzan Allah ya sha, ya ta dinga zagaye bakinta jikin kofin, dan bakinta ya yi daura da inda manzan Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi ya surba shi ma. Wannan sunna ce. Sannan wato a gaya mata abin da zai mata daɗi kafin ka shiga ango, ka yi sallama, ka yi sallama. Sallaman nan da za ka yi tana ɗabe wa mata tsoro. Ce assalamu alaikum. Duka wannan ɗabi'u ne na mutanen ƙwarai. Kada ku bi ɗabi'u na jahilai masu matacciyar zuciya, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yahiqqal qawlu alal kafirin. A waccan ayar ya ce wal mauta ya ba'athuhumullah thumma ilayhi yurja'un. Wato sa'an nan gare shi shi Allah wato za a mai da ku ranar tashin kiyama. To sai kuma Allah ya ce mina ne malam.
وقالوا لولا نزل عليه آية من ربه.
Na'am.
قل إن الله قادر على أن ينزل آية ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Wa qalu, waɗanda ba su yi imani da Allah da manzon Allah ba, kamar yadda ake wa'azin izala, akwai wanda har yanzu suna shakkun wa'azin izala. Laula nuzula alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar da wata aya daga wajen ubangijin nasa da yake faɗa ba? Wato ayan nan da za ta gaskata shi manzon Allah ne. Manzon Allah fa ake gaya wannan. Laula nuzula alaihi ayatun min rabbi, me yasa ba a saukar da wata aya daga wajen Ubangiji ba? Duk ayar da Allah bai annabi, amma ba su gamsu da ita ba. Annabi ne in ya danki ƙasa yana tafiya, sai ka ji ƙasar tana subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ƙasa a hannun manzon Allah tana tasbihi. Manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata gare shi, balaraban ƙauye ya gan shi a dokar daji yana tafiya, mutane na bin sa. Ka san balaraban ƙauye baya son ya ga wani mai daraja ko mai girma. Ce wannan kuma wane ne ake tafiya ka? Wanda aka tambaya din ya ce annabin ƙarshen zamani ne, annabi Muhammad dan Abdullahi. Balaraban ƙauye ce ya zan yi gaskata manzon Allah, shi annabin Allah ne, cikamakin annaba ne. Sai ce to tambayar da kai ta fi ƙarfi na, yanzu sai ka zo mu je wajensa ka yi mata tambaya. Ce ba za a kashe ni ba in naje? Ce ba mi taɓa ka. Wannan balaraban sahabi ya masa jagora, ya zo ya ce ga wani balaraban ƙauye yana tambaya, me zai nuna masa ko ya gaskata kai manzon Allah ne? Ya tambaye na ce sai dai kai ka ba shi ansa. Annabi ya ce to a tambaye shi me yake so ya zo ya gaskata ni manzon Allah ne na gaskiya. Balaraban ƙauye da izgili ya kalli wata bishiya can ya ce ya Rasulallah, idza qultu li tilka shajara an ta'ti wa tashhadu annaka rasulullah hal ta'ti? Ga wata bishiya can, in naje nace ta zo ta shaida kai manzon Allah ne, za ta zo? Manzon Allah ce izhab wa nadiha, ka ce ta zo. Balaraban ƙauye ya ce ya shajara hunaka rajulun yadda'i annahu rasulullah, izhabi wa shahadi kama yaqul in kana haqqan. Ya juya, balaraban ƙauye yana ji da kansa. Bushiya sai ta kaɗa kudu, ta kaɗa arewa, sai ta cicciɓo daga inda take, kanta ya koma ƙasa, ƙasanta ya koma sama, ta taho.
Wato Malam Qadi Iyad a cikin Ashifa ya ce duk inda reshen ta ya ja a ƙasa, abin da yake rubuta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bishiya ta zo gaban manzon Allah sai ta faɗi, ta ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka ya Muhammadu Rasulullah. Abin da bishiyar ta faɗa. Shikenan sai manzon Allah ya kalli Balarabe ƙauye ya ce to ka ce mata ta koma inda ta fito. Balarabe ce ya shaida fa inna Rasulullah ya murki an tarji'i ila makanik. Har ya fara gaskatawa, ya ce ya ke bishiya, manzon Allah yana umarta ki koma inda kika fito. Sannan bishiya ta sake miƙewa, tana tafiya kanta sama, kanta ƙasa, ƙasanta sama, ta koma inda ta tumɓuko ta zauna kamar ba taɓa tumɓuke a wajen ba. Wannan aya ce da Allah bai wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine Allah ce kul ka gaya musu inna Allah qadirun, Allah yana da iko ala an yunzila aya, yana da iko ya saukar da ayoyi a juya duniyar gabaki ɗaya ma, a sanya ko sauro ya kashe ku kamar yadda aka yi wa mutanen Annabi Musa, ko a sanya kwarkwata, ko kuma ruwanku ya zamo jini, ko ya zamo ba ku da abinci, ko iska ta tsaya minti 30. Inda iskar da muke shaƙa za ta tsaya minti 30, kowa zai bar duniya yanzu. Minti 30 baka shaƙi iska ba, oxygen kuɗi ka biya, dabbobi da ke mutuwa, ɗoyi da mutane da sauran abubuwa na gari da na daji da suke mutuwa. An sanya ruwan teku, iskar da take kaɗawa ta tekun nan tana ba mu irin wani wato yanayi da yake rayar da duniya baki ɗaya, mutum da bishiya da ciyawar gida ta daji da dabbobin gida da na daji. Daga cikin kogi iskar da ke kaɗa wannan wato tana riƙe da rayuwarmu. Saboda haka kai bawan Allah, menene naka na girman kai? Me yasa ba za ka yi imani ba? Inna Allah qadirun ala an yunzila aya, Allah na da iko, walakin aksarahum la ya'lamun, sai dai mafi yawan su ba sani ba. Saboda haka ya ku mutanen Katsina kun yi sa'a. Ɗazu na faɗa a wani gari can da muna zuwa wa'azi, in mun je a tare mu ana akwai wata unguwa, zan faɗi unguwar da alheri dan mutanen unguwar sun zama Ahlus sunna yanzu, ko kuma ba zan faɗi sunan unguwar ba, ko in faɗa ba za a faɗi ba. Wato mun je garin, mun je unguwar wa'azi, wato aka rufe mu da yar motar mu, wato bus ɗin nan, Mazda ce ko Mala Yakubu, Suzuki. Mun je wa'azi aka mana ƙofar rago, duwatsu da sanda, samarin gari suka ce ba za mu taɓa yau sai dai a fitar da gawanmu. Muna cikin wa'azi sai ga wata motar 'yan sanda daga sama take daga ƙasa take, farare ne baƙaƙe ne mu sani ba. Suka duro suka rufe waɗannan 'yan bidi'a da duka. A gama muka yi wa'azi har ƙarfe 1. Akwai wanda tijo Allah gafarta masa, Alhaji Mamman Barda, yana zaune a gurin har ƙarfe 1 dare muna wa'azi, Allah gafarta masa. Wannan irin wahalhalun da muka sha ɗin nan na wa'azin nan, so mutanen Katsina yanzu gaba ɗaya Allah ya wanke muku zuciyarku. Kun yarda Alƙur'ani shine gaskiya, sunnar manzon Allah ita ce gaskiya. Wanda ya yi riko da wani walagigi shirme, ya san ranar tashin kiyama zai tashi a shirme, ya tafi gidan masu shirme, ya samu sakamako na waɗanda suka yi shirme gaban ubangijin da bai son shirme, mahaliccin kowa da kowa. Saboda haka mutanen Katsina muna muku godiya da wannan karamci na riko da sunnar Manzon Allah. Dan man sana ilaikum ma'rufan fakafi'u. Godiya da muke yi ba mu kaɗai kuka wa alheri ba, har da kawunan ku. Dan wanda duk ya zaɓi Alƙur'ani ya ce shine littafin, ba zai yi regretting ba, ba zai yi nadama ba ranar tashin kiyama. Wanda ya kama walagigi da shirme, ya kama kulumboto da guru da laya da dagage, wanda ya kama rubutun sha, wanda ya kama tsubbu, wanda ya kama taron suna, wanda ya kama sadakar bakwai da ta 40 da cikar shekara da hidda, wannan shi zai yi hasara ranar tashin kiyama. Amma Ahlus sunna kun yi nasara, ga hanyar ku nan har zuwa gidan aljanna. Dan dama shi wannan Alqur'ani Allah madaukakin sarki ce ayi wa rayuwa azidi shi. Ku rayu ne Ahlus sunna. Allah ce summa ilayhi yusharun wallazina kazzabu bi ayatina.
والذين كذبوا بآياتنا صم وبكم في الظلمات.
Allah ya ce wallazina kazzabu bi ayatina, waɗannan da ke ƙaryata ayoyinmu, summun wa bukumun, bebaye ne kurame ne, fi zulumati suna cikin duhu. Ashe dan bid'a kurma ne, ashe dan bid'a bebe ne, ashe dan shi'a wawa ne, ashe dan shi'a gaula ne, ashe dan shi'a mahaukaci ne. Kai dan shi'a bai dace ba.
Kai, dan Shi'a yayi hasara. Wanda duk ya zagi abin da manzan Allah ko Allah da kansa ya yaba, wanda ya zagi abin da Allah ya yaba, wannan akwai wanda ya kai shi hasara duniya, duniya da lahira ya yi hasara. Saboda haka ku tari mutanen Katsina, yau mun je Mashi, mun karɓo mashin sara bid'a da Shi'a. Saboda haka ku taru ga baki ɗaya da ku da mutanen Mashi da Katsina da Najeriya ga baki ɗaya har da waje, mu ɗauki takobin suna don sara bid'a ko ina take. Allah ya ce gabas ya ce fari, kai ka ce baki, ka zauna lafiya. Sabon manzan Allah, Allah ya yabe su guri ba ɗaya ba, ba biyu ba. Allah ya yabe su, kai kuma ka zage su. A wannan mutum bai yi nasara ba, a wannan mutum bai dace ba, kai wannan mutum ya yi hasara wallahi. Sahabban manzan Allah da Allah ya yabe su alƙur'ani, a ran ma barin tsaya kau, kana iya tuna wasu ayoyi, bari mu jera ayoyi kaman guda huɗu ko biyar. Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان.
Me Allah ya musu, Allah ramma?
رضي الله عنهم ورضوا عنه.
Ai Bahaushe ma ce ake ce ya yadda, radiyallahu anhum, Allah ya yarda da su, wa radu anhu, su kuma sun yarda da Allah. Yaya?
وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا.
Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu wa adda lahum jannatin tajri tahta al-anhar. Allah ya tana da musu aljanna da ƙoramuna gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, cikin ta za su dawo har abada. Su sabon manzo Allah, Allah ya gaya musu wannan sabiquna al-awwalun. Ni na san dai ka da ba ana zagi sai in zagi. To amma bari in faɗi wata magana. Na san dai babu babana, babu kuma kakana a cikin sabiquna al-awwalun. Kai kuma dan Shi'a akwai ubanka, akwai kakanka. Allah ya ce sabiquna al-awwalun. Ni to in zagi ne na zagi kai na kenan ko? Tunda babu ubana babu naka. Eh, sai tun wa'azi ne. Saboda haka babu ubanka dan Shi'a, babu kakanka, su ne sabiqun al-awwalun. Ka kuwa san ko hasidin idza hasada ya san Abubakar yana cikin sabiqun al-awwalun, wanda abutarsa ta tabbata alqur'ani, wanda Allah ya tabbatar da abutarsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Arama, ko kana iya tuna ayar?
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Na'am. Wa kalimatu Allah ya ce barin da wannan ayar guntun in bar ta tunda ana gaya min lokaci ya kusa. Idh yaqulu li sahibi, baban Alhassan Sa'idu ne? Idh yaqulu li sahibihi, baban dan Shi'a ne? Ba ubanka ba ne wallahi dan Shi'a. Wane ne? Kaji har yara. Wane ne? Wane ne? Wannan da kake zagi dan Shi'a. Allahu akbar. Ka san izala kowa malami ne. Dan agaji daga bayana yana ce khairun nasi Abubakar illa an yakun nabiyar, ko Abubakar khairun nasi yake tuna mun. Abubakar khairun nasi ya hu ubanka kenan. Abubakar ya hu ubanka. Saboda haka yan Shi'a kun yi hasara. Allah madaukakin sarki lokacin da aka zo mutum 113,000, 1,013 suka yi wa manzan Allah mu baya, Allah ya da su gabaki ɗaya. Laqad radiyallahu anil mu'minin.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا.
Na'am. Allah nan ma ya ce laqad, kaji lam lam tawkid wa lam al-qasm, ga qad harfu tahqiq.
Allah ce radiyallahu anil mu'minin. A rama bari mu ƙyale Allah ya da mu'minai. Sannan sahabin manzan Allah wanda ya yaƙi da manzan Allah kafin a ci Maka, in za ka ciyar da duniya, ka kwana kana sallah, ka wuni kana sallah, ka shekara 1000 a duniya kullum aikin ka kenan, ba za ka samu ladan sahabin manzan Allah ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana, ko kana iya tuna ayar cikin Sulhadidi?
لا يستوي منكم بالفتح وقال أولئك الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا.
Matsayin waɗanda To tsaya nan aran ma Allah ya ce, wato kun ji ayar? Kun ji ta? Allah ya ce mi? A'a, su nake so su gaya mu. La yastawi, me ma'anar la yastawi? Ba za su yi daidai ba. Manan faqa min qabl al-fath wa qatal, waɗanda suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi kafin a ci Makka, ba za su yi daidai da waɗanda suka zo daga baya suka ciyar da dukiyarsu suka yi yaƙi. Waɗancan na farkon sun fi. Allah ce ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu. Su suka fi girman daraja fiye da waɗanda suka yi yaƙi daga baya suka ciyar da dukiyarsu. Waɗancan sun fi. Abubakar ya fi, Mughira ibn Shu'ba ya fi, Muhammad ibn Maslama ya fi, kai Abu Huraira, Umar ibn al-Khattab, Usman ibn Affan. Waɗannan duk wanda diya da zaka kai ka ciyar da dukiyarka, ka yi ƙoƙari, ba za ka yi da su ba. Allah Allah fi ashabi, wallazi nafsi bi yadi, law anfaqa ahadukum misla Uhud dhaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Annabi ya ce ina muka shedi, ina hada ku da Allah, wato cikin sahabaina, wallahi inda ɗayan ku zai ciyar da kaman girman dutsen Uhudu, zinari ne, bai kai sahabi na ya ba da mudu ɗaya, kai rabin rabi ma bai kai na sahabi na ba, in ji annabi. Kun san girman dutsen Uhudu? Dutsen Uhudu wato ya kai faɗi ko tsawo na kilomita 7.5, faɗinsa kilomita 3 da motsi. Saboda haka zinari ne, sama kuma wajen rabin kilomita ne a sama, girman dutsen Uhudu. Wannan dutsen da yake son sahabbai, wanda sahabbai suke son sa, wanda yake son annabi, annabi yake son sa. Saboda haka Mustapha Yusuf Abubakar mai aure, muna fatan Allah ya maka albarka cikin wannan aure. Mu ma da muka saurara, Allah ya mana albarka. Sannan nasiha ta ta ƙarshe, ka zama mai sauƙin hali. Ana soyayya da amarya kafin a yi aure. Idan an yi aure, to lokaci guda in an saba wata 3 ko wata 4 ko 5 ko 6, to sai kuma mace ta zamo jiki. Duk abin da ta yi sai a jawo shi. To aure ibada ce, ba jin daɗi ba ne, ba morewa ba ce, ba watayawa ba ce. A kyautata mata, a ciyar da ita abinci, a shayar da ita abin sha, ta kwanta a guri mai kyau, ta yi farin ciki. Duk motsin da ta yi a gidanka sai Allah ya baka lada. In ta yi dariya, Allah ya baka lada. In ta yi fushi, Allah ya baka lada. In ta ci abinci, Allah ya baka lada. In ta sha ruwa, Allah ya baka lada. In ta yi bacci, Allah ya baka lada. In ta farka daga bacci, Allah ya baka lada. In ta yi wa yara tarbiyya, Allah ya baka lada. Idan ta baka abinci, Allah ya baka lada. In ta baka ruwa, Allah ya baka lada. In ka je wajen ta, Allah ya baka lada. In ka kalle ta kai farin ciki, Allah ya baka lada. In ta bata maka rai, Allah ya baka lada. Ita ma ya bata lada. Yar uwata Malama Hafsa ko Bilkisu, ke kuma ki zama mai tsafta, a gyara gurin kwanciya. Nasiha ce daga Sa'id ibn Musayyib zuwa ga 'ya'yansa in zai aure. A gyara gurin kwanciya, a gyara jiki, a goge jiki da mai, a yi kwalliya, a sanya gazal da jambaki. Ji Malam Muhammad Kabir ba an ji ni ba. Ina fatan kun gane ko? Wato ko ina a ji kanshi. Yaranki in sun fito a zamo da tsafta, idan sun shiga gida da tsafta, abincinki da tsafta. Kada ki zamo kamar irin waɗannan matan waɗanda da sun kai shekara 15 a gidan miji, in ka kalle ta kamar wata bishiya tana nan da ake mana tuwo da miyarta da ganyenta. Wato 'ya'yanta kun san ba su da daɗin kallo. Saboda haka a gyara jiki, iyaye na mata, dan a zauna lafiya da maza. Namiji yana buƙatar mace, mace na buƙatar namiji. Wassalamu alaikum wa.